Yake mana, Allah ka tasirantar da shi. Allah ka tasirantar da shi wajen gyara zukatanmu ya Allah. Allah ka taimake mu, ka tsarkake mana zukatanmu. Allah ka ƙara mana duk kusaci da abin da duk zai ƙara mana kusaci da kai ya Allah. Allah ka sa mu aljanna, ka tsare mu daga wuta ya Allah. Allah ka mana arzikin shiga aljanna, ka tsare mu daga wuta. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zaunar mana da ita lafiya. Allah ka kawar mana da fitintunun da suke damun mu ya Allah. Waɗannan 'yan ta'addar da suke yaɗa ɓarna a bayan ƙasa ya Allah, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah ka mana maganin su ya Allah. Allah ka tsare mu daga masifar su. Allah ka tsare mu daga fitinar su ya Allah. Ya Allah, wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, waɗanda suka assasa ta ya Allah, Allah ka haske kabarin su. Allah ka yafe musu, Allah gafarta musu. Shugabannin wannan ƙungiya na malamai da na gudanarwa da na agaji, tun daga sama har ƙasa, Allah ka albarkaci rayuwarmu ya Allah. Allah ka mana jagora ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka wannan birni na Birnin Kebbi, mahukuntansa ya Allah, da ɓangaren gwamnati da ɓangaren sarauta, Allah ka yi riƙo da hannunsu ya Allah. Allah ka musu jagoranci. Allah ka tsare wannan gari daga fitina. Allah ka albarkaci 'yan kasuwan wannan gari da 'yan siyasa da sauran mutanen gari baki ɗaya, maza da mata ya Allah. Allah ka mana albarka. Marasa lafiya da suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mata masu ciki, Allah ka sauke su lafiya. Duk wanda suke halartar wannan tafsiri ya Allah, ka lulluɓe mu da albarka. Allah ka lulluɓe mu da albarka. Allah ka gyara mana halayenmu ya Allah. Ka yafe mana kurakuranmu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ta 5 ga watan Ramadan, 1443 bayan hijira, daidai da nawa ne? Shida ko? 6 ga watan uku da watan huɗu, 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Allah ya kawo wannan masallaci na Juma'a na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna dake tsohuwar Mayanka a nan birnin Kebbi a jihar Kebbi a ƙasar mu Najeriya.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da ya yi mana wannan baiwa. Muna karatun ne a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam, ya jikan iyaye da kakanni, ya jikan malamansa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da ya rubuta wannan littafi, tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Muna addu'a Allah jikan malam, Allah ya sanya masa ayyukansa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Muna addu'a shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya, shugaban majalisar zartarwa, a Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako, ya kare shi daga dukkan sharri. Allah ya ƙara masa basira da fahimta. Allah ya masa kariya, ya kare dukkan mataimakansa, ya sanya aljannar Firdausi ta zama koma gare mu gaba ɗaya. Muna addu'a ga sarakunanmu na musulunci a wannan ƙasa wanda suke taimakawa addinin musulunci a wannan daula, Sarkin Gwandu da kuma sarakuna da suke ƙasa da mai martaba, muna addu'a Allah ya musu taimako, Allah ya musu kariya. Masu girma gwamnoni na wannan ƙasa, masu taimakon addini, Allah ya ƙara musu himma da basira da taimako, Allah ya yi musu kariya.
Amin.
Waɗanda ba su taimako, Allah ya sa su taimaki addinin.
Amin.
Wannan ƙasa tamu, shugaban ƙasa, ka yi masa taimako da kariya, ka taimaki dukkan masu taimaka masa wurin tsara wannan ƙasa ta zauna lafiya. Allah taimake mu. To muna cikin Suratu Sajada, za mu fara kenan da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wa hiya 30 aya, ayoyinta 30 ne, wa mawdu'uha ar-ra'isiyyu, kanun bayananta, talabu tasdiqi min al-Qur'an. Ana neman mu gaskata al-Qur'ani wa annahu min Allah, kuma Qur'ani daga Allah ne, ba wani mutum ne ya zo ya zauna ya kirkire shi ba, balle a ce ai mutum ne ɗan adam. Daga Allah ne. Shi yasa ma duk masu kwaikwayo suka kasa kwaikwayonsa. Sai an yi sai ka ji wa abin kaman wato maganar wato irin masu wasan kwaikwayo ɗin nan. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yaqra'u subha yawmil jum'a biha. Annabi sallallahu alaihi wasallama asuba ta juma'a yakan karanta wannan sura a cikin sallar asuba. Wa hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Yana karanta wannan surori a raka'ar farko ya karanta Sajada, raka'a ta biyu ya karanta hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr. Abubuwa da suke cikin waɗannan surori akwai darussa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan so ya maimaita su a wannan rana ta Juma'a. To wannan sura tana da ayoyi 30 kamar yadda muka faɗa, tana da kalmomi 330, tana da harufa 1518, 1518. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta harafi ɗaya yana da lada 10, kuma wala aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Idan kowane harafi yana da lada 10, Allah subhanahu wataala yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim. To idan mutum ya karanta wannan sura harufanta 1518, to ayi sau da 10. Kaga ladan ba kaɗan ba ne, Allah ya ba mu iko.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan. Malamai suna ta tawilat, amma dai ƙarshen magana ɗin malam ya ɗauki mafi sauƙin.
Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Tanzilul kitabi la raiba fihi. Saukar da wannan littafi ba kokonto a cikinsa. Shi wannan Qur'ani saukar da shi daga Allah babu kokonto a cikinsa. Yace wannan kalma tanzilul kitabi din mubtada ne. La raiba fihi khabarul awwal, min rabbil alamin khabarun thanin. Shine kamar da muka sani, mubtada kan yi labari ɗaya, biyu, uku, har fiye ma da haka wani lokaci. Sai ya ce am yaquluna iftara.
أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Am yaquluna iftara. Sam suna cewa ya kirkire shi ne. Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kirkiri Qur'ani ne. Bal ba haka ba ne, laisa kama qalu, ba kamar yadda suka faɗa ba, bal huwa alhaqqu min rabbika. Qur'anin nan gaskiya ne daga Ubangijinka. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da gaskiya muka saukar da shi, kuma da gaskiyar ya sauka. Saboda haka huwa alhaqqu min rabbik litunzira qauman, kuma an baka wannan alqur'ani ne ya rasulullah don ka sallallahu alaihi wasallam, don ka gargaɗi wasu mutane, ma atahum min nadhirin min qablik, manzo bai zo musu ba kafin kai, aje ai musu gargaɗi, la'allahum yahtadun, ko sa shiriya bi inzarika, da gargaɗin da zaka yi musu. Wa hum quraishun, su ne quraishawa, aw al-arab, ko kuma larabawa, aw ahlul fatara, ko kuma al'umman da aka yi su tsakanin wancan annabi da wancan annabi, ko wancan manzo da wancan manzo, al'umman da aka yi su a nan ba su da manzo, su ne fa amruhum mufawwidun li rabbihim. Saboda wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah baya yin azaba sai ya aiko manzo. Idan an ƙi bin manzon, to sai yayi azaba ga wanda ya ƙi bi. Amma in ba aiko manzo ba, al'amarin su na ga Allah irin waɗannan mutane. Allazi nazzala alayka alqur'ana huwa Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda. Ka karanta? Muje.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون.
Sai ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma. Allah shine ya halicci sama da ƙasa da abin da yake tsakaninsu, sama bakwai, wal ardu mithluhun, ƙasa ma kaman sama bakwai ce, da abin da yake tsakaninsu na me? Na wannan gine-gine, dabbobi, ƙwari, tsirrai, komai Allah ne ya yi shi. Hal min khaliqin ghairullah? Ba wani abun bauta in ba mai halitta in ba Allah ba. Fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shidda yayi wannan. Awwaluha al-ahad, farko ranar Lahadi ya fara, wa akhiruha al-juma'a, ƙarshen rana ita ce Juma'a. Kenan Allah bai yi halittar sama da ƙasa a ranar Asabar ba. Yahudu suka ce haba, gajiya yayi, ya huta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Allah bai gajiya. Ya ba su amsa, ya ce wa laqad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Amsa kenan. Hakika mun halicci sama bakwai, ƙasa bakwai da abin da yake tsakaninsu a cikin kwanaki 6. Ina masu cewa gajiya yayi ya huta? Wama massana min lughub. Sai da ya kawo maka wata min litta'kid, ta'kidin nafi. Wama massana min lughub, ba wata sikewa mu ce na mun gaji bari mu huta da ta same mu. Saboda haka mai gajiya shi yake neman taimako, wanda bai gajiya taimakon wa zai nema? Ina fata an gane. Qala ibn Abbas radiyallahu anhu, inna al-yawma min al-ayyam as-sittati allati khalaqa Allah. Kwanaki shidan nan da Allah ya halicci sama da ƙasa a cikinsu, miqdaruhu alfa sanatin min sini ad-dunya, gwargwadon tsawonsu kamar shekara 1000 na kwanakin duniya kowace rana. Ina fata an gane. Fi mastawa ala al'arsh, Allah sai daidaita akan al'arshinsa. Wacce irin daidaita? Yadda ta dace da shi. Mun sha bayanin nan cewa Allah subhanahu wata'ala wa huwa bi dhatihi fis sama wa bi ilmihi fi kulli makan. Alam tara anna Allah yakhluqu ma, alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wal ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Ya'lamu, ya faɗa maka da ya'lamu, ilimi ake magana a wuri. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum bi'ilmihi, wala khamsatin illa huwa sadisuhum bi'ilmihi, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum bi'ilmihi, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Saboda haka maganar ilimi ne, yana ko ina, da zatinsa yana sama. Am amintum man fis sama'i, man fis sama'i. Saboda haka masu neman su ce ko su tabbatar da nazariyatul hulul, Allah zai iya sauka a jikin wane, Allah zai iya sauka a jikin halitta kowace iri ce, komai muninta. To su suke tabbatar da cewa Allah baya sama da zatinsa, don zai ƙaryata abin da suke faɗa. Sufaye.
Na'am.
Eh, sufaye. Saboda haka idan wallahi wataran wani malami aka zo fassar am amintum man fi sama'i, man fi sama'i, wanda yake sama ko ba haka muka ji malamanmu sun faɗa ba? Wallahi sai ya ce am amintum man fi sama'i, shin ko kun amincewa mai sama? Wai man shine mai sama, maimakon a ce wanda yake sama ko? In ka duba, wai dole sai an yadda da cewa Allah subhanahu wataala baya sama. Allah ya saka wa Abu Zaid al-Qayrawan a risalarsa da yayi shimfiɗa. Shekarun littafin nan ya fi na dukkan wani tsohon malami a ko'ina yake a duniya yau. Ya yi bayani dalla-dalla. Alal arshistawa wa alal mulkihtawa. Akwai wani ibara a risala. In dai akan al'arshi ne ya daidaita, in kuma mulki ne ya tattaro komai da kowa. Ba irin mulkin zamanin yau ba, ko mulki irin na mutane mai tenuwa. Wayo, tenuwa tana kwanaki na ga ce wayo Allah na kusa sauka.
Wayyo Allah na kusa, wallahi haka ne. Ba sa barci in tenuwa ta kusa karewa, bari a ce ba maimaitawa. Wayyo, wayyo. Shi yasa Annabi Adam alayhi salatu wassalam, da yake dan adam baya son tenuwa, baya so. Iblis ya ruɗe shi ya ci bishiyan nan ta gidan aljanna. Yayyen ya ci, Allah ya hana shi. To kaddara za mu zo duniyar nan mu ta wahala, shi ne kaddara. Sai ga shi kawai fanasiya, wala kada haina ila adam min qawlu fanasiya wa lam najid lahu azma. Mantawa yayi, sai ya ci. Kafin ya ci, shedan ya ce wa qasamahuma inni lakuma lamina nasihin. Ya rantse da Allah, annabin Allah an rantse da Allah, shikenan. Can ya ce masa hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, mulkin da ba ta nuwa. Kaga dan adam ko? Hal adulluka ala shajaratil khuldi, dan adam akwai son khuldi ko? Zan nuna maka itaciyar dawwama da ka ci ba mutuwa, wa mulkin la yabla, da mulkin da ba ta nuwa, ba zai tsufa ba. Ina ce ya kare sai wani kuma. Dan adam fa akala minha fabadat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Wanda kawai ya ci kaci. To saboda haka idan Allah subhanahu wataala ya nuna cewa yana al'arshi ya daidaita, wannan ita ce gaskiyar magana, kuma Ahlus sunna haka suka fassara. In kaga mutum yana kauce-kauce, to ya bar cikin Ahlus sunna, sai ka nema masa inda zaka sa shi. Ko ba haka ba ne jama'a? Sai ya ce wa huwa fil lugha sarirul mulki al'arsh. A lugar Larabci karagar mulki ita ce al'arsh. Istiwa'an yaliqu bihi, ya daidaita daidaitar da ta dace da shi. Fala yakhfa alayhi shay'un min amri alkitabi almunazzal wa huwa alquran wa ghayruhu. Duk wani al'amarin wani littafi da ya saukar, to baya buya a gare shi, Qur'ani ne ko at-Taura ko Injila ko Zabura, suhuf Ibrahim, suhuf Musa. Allah ya ce malakum min dunihi min waliyin, ba ku da wani kuma bayan Allah majibincin ku. A ismu ma bi ziyarati min nasirun, ba ku da wani mataimaki, wala shafi' ko kuma mai ceton ku, ya dafa'u azabahu ankum, da zai tunkuɗa azabar Allah daga gare ku. Idan lam tu'minu bi kitabihi alladhi anzalahu ilaykum, idan ba ku imani da littafin da ya saukar muku ba, to in ya zo yi muku azaba ba wanda ya isa ya tunkuɗe ta. Afala tatadhakkarun, shin ba za ku riƙa tuna wa'azin da Allah yake muku ba? Hadha fatu'minu, ku tuna wannan ku yi imani, ba za ku yi ba? Na'am, yudabbiru al-amra.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ard. Allah yake jujjuya al'amura daga sama zuwa ƙasa, sama bakwai, ƙasa bakwai. To gashi nan ɗan adam an bashi local government ya kasa riƙewa. Ko ka taɓa gani ba? Wallahi wani kansulan mutane da yawa ba su san shi ba a mazaɓarsa. Saboda me? Saboda ba aiki yake musu ba. Yawonsa kawai yake a gari tsakanin Abuja da wancan garin. A nan yake ta yawonsa. To Allah shine yudabbiru duk wani tsari.
A je can a yi kaza, a can a ba da kaza, umarni kaza a can, a duk duniyan nan, sama bakwai ƙasa bakwai yake tsara su tsaf. Kuma haka ake so kowane jagora ya yi a iya inda Allah ya ba shi iko yi irin na ɗan adam. Umar radiyallahu anhu shi yake fita cikin dare yana duba mazaɓarsa, ko in ce talakawa, yana neman ra'ayi, me za ka ce a kan shugaban ka ya yi shigan, me za a ce ya ɓadda kama, sai ya tambaye ka ya ce me za ka ce a kan shugaban ƙasa Khalifa Umar? Wani ya ta zagi, bai san Umar ɗin ba ne, sai ya ce to ai haƙuri, sai ya je ya ɗauko abin da kake buƙata, sai ya ɗauko a kansa sai ya kawo. Idan ya ji an yi yabo, an yi yabo, sai ya zo ya ta gode wa Allah, ya ta ƙoƙarin ƙarawa. Ina ma a ce zaɓaɓɓunmu daga kansila kowa yana tafiya mazaɓarsa, ya ce jama'a ku zo, me kuke so a yi taro? Ko ba za a iya ba? To, tunda za a iya a yi, me kuke so? Kuma a riƙa tambaya me jama'a suke faɗa a kaina. Shehu Khalil da ya zo babul qada sai ya ce ya kamata alƙali ya riƙa tambayar mutane me suke faɗa a kansa, yana adalci suke cewa ko kuma yana zalunci. Idan yana adalci ya gode wa Allah, idan suna ce bai adalci ya tuba ya koma ya ci gaba da yin adalci. Haka ake so duk jagora ya riƙa yi. Yanzu shugabannin malamai na Izala da gudanarwa da agaji, don Allah za a yi wata guda ba su ziyarci wasu mutanensu ba? A je wa'azi, a je mitin, a je kaza, duk. Amma wani a cikin mazaɓarsa akwai inda har ya gama ba zai taɓa zuwa ba. Ko ba haka? Ko da yake abin yana da nauyin faɗa ko? To, yudabbiru amra, Allah shi ke tsatsara al'amuransa, thumma ya'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Ya tsatsara al'amuransa, sannan al'amuran su dawo masa da tsare-tsaren nasa da yayi zuwa gare shi a cikin gwargwadon miqdaru alf sanatin, gwargwadon shekara 1000, mimma ta'uddun, daga cikin kidayar da kuke yi fi duniya, a duniya. Wa fi surati Sa'ala, suratul Ma'arij, 50,000 sana fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, shekara 50,000. Wa huwa yawmul qiyama, ita ce ranar kiyama, li shiddati ahwaliha bin nisbati ila al-kuffari. Suwa za su ga wannan tsawon? Kafirai ne, saboda tsananin tsorace-tsoracen cikinta. Wa ammal mu'minu, amma shi mumini, fa yakun akhaffa alaihi min salatin maktubatin yusalliha fi dunya kama jaa fil hadith. Allah ya ba mu wannan.
Amin.
Shi mumini, kafiri zai ga 50,000 sana aka yi, to shi kuma mumini zai ga mafi sauƙi ne fiye da yayi alwala yayi sallah guda ɗaya ta azhar ko ta la'asar ko ta maghrib. Tsawon lokacin kenan bai wuce minti 30 ba ai ko? Yawwa, a ɗauka 30 ma da sallar da gamawa da komai da komai. To wancan minti 30 ko ƙasa da haka, haka mumini zai gani, kafiri kuma alfa sanatin ko kuma 50,000 sana na suratul Sa'ala. Allah ya ba mu aljanna.
Amin.
Zalika alimul ghaibi. An karanta? Zalika ai wancan alkhaliqul mudabbir, mahalicci mai tsara al'amura, alladhi huwa min hatta tanzil ko minhu tanzilu, daga wurinsa ne wannan saukarwa ta Qur'ani take. Shine alimul ghaibi wash shahada, masanin fake da bayyane. Ai ma khaba anil khalqi wa ma hadar, abin da ya buya daga mutane da abin da ya halarta Duk Allah ya san shi. Al-Aziz, Allah shine mabuwayi, al-mani' fi mulkihi, mai tare komai, ya hana komai shiga cikin duk abin da bai so a shiga. Ina fata an gane. Ar-Rahim, Allah mai jin kai, Allah ya mana jin kai.
Amin.
Bi ahli ta'atihi, ga waɗanda suke biyayya gare shi. Na'am.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Alladhi khalaqa kulla shay'in, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, shine wanda ya kyautata kowane abu da ya halitta. Bi fatahi lami khalaqahu fi'lan madiyan sifatan. Wannan fi'ili madi khalaqahu kuma sifa ne, kuma fi'ili ne madi. Wa quri'a bi sukuniha badal ishimal, ana cewa alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu, khalqahu badal, ay khalaqa kulla shay'in khalqan hasanan. Allah ya halicci dukkan komai halitta mai kyau, la naqasa fihi wala khalal, babu tawayewa, babu illa. Duba yadda ya halicci dan adam, da baki da fari da gajere da dogo da wada da na ƙasa can, dukkansu gaba ɗaya in ka duba halittarsu iri ɗaya ce. Ba mai hanci a baya, ko akwai? Ba mai ido a gwiwa, kowa idonsa a sama, kar iya hango wuri da nisa don ya je lafiya. Da an maka ido a ƙasa-ƙasa ba zai iya hangen nesa ba. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Haƙiƙa mun halicci ɗan adam akan mafi kyan daidaito. Gashi nan tar yana tafiya a tsaye. Kuma abin da Allah ya yi, idan ka kirkiro magani a Najeriya, wannan maganin zai yi aiki a Amerika. Saboda haka ba wanda ya fi wani kenan. An kirkiri magani an raba a duniya, duk yayi aiki a ko'ina. Ashe da baki da fari duk ɗaya, ashe da gajere da dogo duk ɗaya, ashe ba wanda ya fi wani. Ai idan da ka fi kowa, da idon ka ya zama huɗu. Ya ce ai kai ka bambanta, amma kai ma idon ka biyu, kunne biyu, haƙori irin na kowa, makoshi da harshe da leɓe duk irin na kowa. A to daidai ake. Ko ana kafin ka ja aya ma in ka faɗi wannan, to mutum ya kamata tunaninsa ya dawo. Na'am.
وبدأ خلق
Wa bada'a khalqal insan, Allah ya fara halittar ɗan adam gaba ɗaya, shine wa annabi Adam, min tin, daga laka. Ya mulmula shi shekara 40 yana zaune ba rai, har in ka kwankwasa kalfakhar, kaman kasko. Kasko kuke cewa? An gina tukunya ta ƙasa, an gasa ta, an kwankwasa tana ƙwarƙwarƙwarƙwar, salsalin kalfakhar, kaman kasko. Shekara 40 sannan ka hura masa rai ya zama rayayye. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Tabbas wani zamani ya zo wa dan adam, sune shekara 40 din ga annabi Adam, lam yakun shay'an madhkura, bai zama wani abu abin ambato ba, jamid ko jama'at kawai. Haka Allah subhanahu wataala ya fara halittarsa. To summa ja'ala naslahu, sannan ya sanya zuriyarsa kuma gaba ɗaya, min sulalatin min ma'in mahin, daga tsintsar wani ruwa wulakantacce.
ثم جعل
Tacaccen ruwa, wato ba gaure yake so ya ce maka. Kiwa ba wani gaure, shine sulala. Wannan ruwa da'if hiya nutfa, shine dugon mani, ya zama gudan jini, ya zama tsoka, aka hulta kashi, faka saunal izama, thumma faka saunal izama lahma, thumma ansha'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Haka Allah yayi halicci dan adam. Thumma sawwahu.
ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
To yanzu Allah subhanahu wata'ala ya halicci annabi Adam, thumma sawwahu ay khalaqa Adam wa nafakha fihi min ruhihi, ya hura masa daga ruhinsa, ay ja'alahu hayyan hassasan, ya sanya shi rayayye mai iya ji in ka taba shi. In ka taba wannan ginin bai san ka taba shi ba, in ka taba ƙarfe bai san ka taba shi ba, amma abu mai rai in ka taba shi ya sani. Ba'da an kana jamadan, bayan ya kasance sandararren abu kaman ƙarfe. Waja'ala lakumus sam'a, sai aka dawo kanmu kuma, sai Allah ya sanya muku ji, ya zuriyata Adam, ya ku zuriya Adam, was-sam'a da wato shine ji, bi ma'ana al-isma' jin, wal absara da kuma gani, wal af'ida da kuma aikin zuciya. Kenan ainu daban, basaru daban, uzunu daban, sam'u daban, kalbu daban, af'idatu daban. Izan aikin da ainu yake yi shine nazaru, basaru. Aikin da uzunu yake yi shine sam'u. Kenan ba uzunu aka sa muku ba, dama can uzunu na nan da shi aka haifi mutum. Amma da sam'u da basaru da af'idatu daga baya suke zuwa. Jama'a mun gane wannan? Malamai masu bincike suna cewa idan aka haifi jariri, abin da zai fara yi shine sam'u. In kai haka zai tsorata, amma da za ka sa tsinki a idonsa sai ya taɓa idon sannan zai rufe, ai baya gani, daga baya yake gani. To na uku kuma shine af'idatu, aikin da zuciyar take yi, aikin da zuciyar take yi. Zuciya kan kowa tasa tana nan a cikinsa, amma zuciyar yadda take haka guda a cikin zuciyar duk halittar Allah ba iri ɗaya ba ce? Iri ɗaya ce a halittarta, amma aikinsu iri ɗaya ne? Wani zuciyarsa fa ya kashe mutum ne, wani kuma zuciyarsa ya taimaki ɗan adam. Kenan ashe wannan gudan tsokar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci, aikin ta ake nufi, aikin da take yi. Jama'a mun gane? Kenan ya sanya mana sam'u shine farko, ya sanya mana basaru, ya sa mana af'idatu, alqulub. Qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne ƙwarai kuke godewa, kaɗan ne ƙwarai kuke godewa. To godiya mai ma'anar godiya ba alhamdulillah na baki kawai ba, na baki in ya fito ya shiga zuciya, idan ya shiga zuciya ya nuna a aikace ka gode wa Allah. Ta yaya? Allah ya yi maka baiwa da yawa, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duk abin da kuka roƙa ya ba ku wani abu daga ciki.
Ba abin da ka roƙa wanda ba baka wani abu ba. To haɗama ce da mu, muna so duka, wai duk sai an baka duka. An tambayi wani babban mai kuɗi da aka ce ya fi kowa kuɗi tattanan haka, me ne matsalarsa a yanzu? Ya ce rashin cikakken jari. An gane ko? Ma za'idatun mu'akkidatun lil qilla, qalilan ma, kadan ne ƙwarai kuke godiya. Wal ma'ana alladhi ja'a at-tanzilu minhu huwa alladhi fa'ala lakum hadhihi an-ni'am kullaha, wanda wannan Qur'ani ya zo ta wurinsa shine ya ba ku wannan ni'imomi gaba ɗayanta. Wa ma'a zalika fa shukrukum lahu qalilun, godiyar ku gare shi yar kaɗan ce. Wala taltafituna ilaihi, ba ku waiwayawa ku saurare shi, ko ba haka ba? Litatafakkaru, don ku yi tunani, fiha, a cikin wannan, hatta ta'rifu annama anzalahu ilaikum min kitabin innama huwa khairul lakum. Bare ma ku yi tunani ku ga cewa abin da Allah ya saukar muku ɗin nan na wannan littafi alheri ne, ba ku yi.
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد.
Yace
بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Can ƙarashin ziyaratan alama taqaddama lakum min ni'ami khalqikum, ƙari akan ni'imar halittarku, alama bayyanahu ta'ala lakum, a bisa abin da Allah maɗaukaki ya bayyana gare ku. Walamma bayyana ta'ala lahum ma taqaddama min sifatir rahmaniyya, yayin da Allah yayi bayani na siffofinsa mai rahama, li inzalil qur'ani, don saukar da qur'ani da yayi, lahum, gare su, badala an yaqbaluhu, a madadin su karɓi qur'ani, wa yu'minu bihi, su yi imani da shi, kafaru bi, ya suka kafirce masa. Sai Allah ya ce wa qalu, sai suka ce, li idkhali shubhati fi ma jaa bihi alquran, dan su shigar da rudu a cikin abin da Qur'ani ya zo da shi. Sai suna ce a idza dalalna fil ardi, inda muka bata a cikin ƙasa, ghibna, muka ɓuya a ƙasa, fiha bi an sirna turaban mukhtalatan bi turabiha, muka zama ƙasa, muka cuɗanya da ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, to yanzu mu muna cikin wata halitta sabuwa, ma'ana za a iya tada mu. Istifhamu inkari bi tahqiqil hamzataini, a i da wancan a idza da a inna, ana tabbatar da hamza duka bi a i a i. Wa fi qira'ati bi tashil thaniya, ana karantawa tashil thaniya.
A inna.
A inna, a inna. Wa idkhal alif bainahuma ala alwajhaini, za a iya shigar da alif. Kenan wannan wuri ana karanta shi kashi uku, huɗu: a inna, a inna, a inna, a inna.
Na'am.
Aka suka faɗa malaman Qur'ani. Sai ya ce alal wajhani fi mawdi'aini, gulare guda biyun nan haka suke duka kamar yadda suka faɗa. Bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun, ba haka ba ne, su game da al'amarin haɗuwa da ubangijinsu na tashi in an mutu, kafiruna, su kafirai ne, sun yi musun wannan. La shubhata, wato ba ma shubha kawai suke so su kawo ba, kafirci ne kawai. Yuriduna idkhalaha fil kitabil munazzal bidhalik, suna so su shigar da wannan cikin wannan littafi da aka saukar. Wa inna ma aradu inkar al-ba'th haqiqatan, abin da suke nufi ba shubha ce kawai ma, inkarul ba'th ne haqiqa. Wa liqa'i rabbihim bihi ba'da al-maut, da kuma haɗuwa da ubangijinsu bayan mutuwa. Duk wace ba za a tashi ba. Yaya za a yi a ce mutum ya zama ƙasa sannan kuma a ce wai zai tashi?
Wannan ya faru zamanin Annabi Ibrahim ko? Allah ya nuna masa take, kuma dama ba dan bai imani ba ne. In ya ce qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi, har zuwa ƙarshe. Thumma bayyana ta'ala lahum kayfiyatal maut. Allah ya bayyana musu yadda mutuwa take, allazi banau alaihi adam al-ba'th, wanda a kansa ne suka gina cewa ba za a tashi ba, don sai an mutu tukun sannan ka ce ba za a tashi ba, ai ko? Kai yatasanna lahum fahmul ihya'i ba'dahu, dan yayu wato to fahimtar rayawa yayi musu sauƙi. Ya kamata wanda ya ga da ba abu aka yi abin, to a ce kuma wanda ya yi abin idan ya rasa abin ko ya rasar da abin zai sake dawo da shi, bai kamata ya ba wa mutum mamaki ba, inda da babu ma ya yi shi. Ko ba haka ba ne jama'a? Ko abin nan kere-keren technology duniya da yau, an riga an san waye ya fara kera waya ta hannu ɗin nan. Ka ce bai baiwa duniya gudunmawa ba ta ɓangare biyu duka, da sharri da khairi duka yayi. Ko ba haka ba ne jama'a? Duk ya ba da gudunmawa, ya rage naka ka yi amfani da ita ta hanya mai kyau ko ta hanya mummuna, wannan naka ne. Yaushe ne za a manta da wanda ya ƙirƙiri waya ta hannu ɗin nan? Sannan yaushe ne za a zo a ce idan waya ta lalace ba zai iya gyara ta ba? Shi da ya haɗa ta ma da babu ya yi ta. Kuma kullum an kwaikwaya, an kwaikwaya, an kwaikwaya, ƙasashe duk suna yi mafi yawa, ko ƙasashe da yawa, saboda mai technology ya fantsama ko'ina a duniya. To idan muka ɗauki hukuncin Ubangiji subhanahu wata'ala, mahaliccin kowa da komai, in babi aula, in babi aula. Ina ne?
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
قل لهم يا محمد صلى الله عليه وسلم يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. Mala'ikan mutuwa da aka wakilta shi a kanku shine zai karɓi rayuwarku. Ay yaqbidu arwahakum, shi zai karɓi rayukanku. Ay la tamutuna bi anfusikum, ba da kanka zaka mutu ba. Shi yasa malaman nahawu a wani wayo da suke yi, idan sun zo aka ce alfa'ilu ismu marfu'un taqaddamahu fi'lun wa dalla ala alladhi fa'ala al-fi'la, sai ce au qama bihi. Domin in baka ce au qama bihi ba, kace duk fa'ili shi yayi aiki, mai gini shi ya gina ko? Mai noma shi ya noma. To idan kace mai mutuwa ma shi ya mutu, shin mutuwa yayi da kansa ko Allah ne karɓi ransa? Eh? Sai su ce ka ƙara, ka ce au qama bihi, aikin ne ya zo, mutumin ya tsaya da aikin. To duk dai wayo ne na magana. An gane ko? Sai ya ce Allah ne yake karɓar rayukanku abil asbabin zahira, ko kuma sabubba na fili, kama ta zunnuna, hatta yaqbida arwahakum malakun min almala'ikati wa huwa Azra'il, har wasu sabubba su zo. Sabuba ɗin nan watakila doguwar jinya, watakila hatsari, gashi nan dai sanadi iri-iri, sai Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya karɓi ran. An gane ko? To an ce malakul mauti, mala'ikan mutuwa.
To mala'ikan mutuwa ɗin ai ba shi kaɗai ba ne. Don a wani wuri ya ce, fa kaifa idza tawaffatuhum mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Ai mala'iku ne. Ashe mala'ikun cire rai ɗin suna da yawa, amma waye jagoransu? Shine wanda aka faɗe shi a nan, malakul mauti. Ina fata an gane. Wa qad wakkala Allahu ala tilka al-arwah liyaqbidaha inda inqida'i ajaliha. Allah ya wakilta wannan mala'ikan mutuwa ya je ya karɓi ran a lokacin da ajalinta ya ƙare. Thumma ila rabbikum turja'un, sannan kuma zuwa ga ubangijinku ne ake mai da ku ahya'a, a raye. Sai ya ce, sallamtum annakum la ta'rifuna kaifa tamutun. Ai kun yadda, kun miƙa wuya cewa ba ku san yadda kuke mutuwa ba. Dan ba wanda zai zo ya baka labari cewa kai, shi kan da ya mutu, haba. Saboda haka ba ku san yadda kuke mutuwar ba shi. Sai ya ce, tunda kun yadda da wannan, fasallimu liman amatakum. In dai kun san ba ku san yadda kuke mutuwa ba, to ku miƙa wuya ga wanda yake kashe ku. Idza qala innahu hakimun ko yuhyikum marratan thaniya. In ya ce zai raya ku mayawa ta biyu, to ku yadda. An gane ko? Fasatarji'una ilaihi, kuma ya ce za ku koma zuwa gare shi. Liyujaziyakum bi a'malikum, dan ya muku sakayya da ayyukanku, allati talabakum biha, wacce ne muku aikata, fil kitabil ladhi anzalahu ilaykum, a cikin littafin sa da ya saukar muku. Allah ya faɗi duk abin da yake so a yi a Qur'ani, abin da baya so a yi ma ya hana, haka littafan da suke kafin Alƙur'ani. Saboda haka mu bi Alƙur'ani don mu samu rayuwa ta lahira mai kyau da ta duniyar ma. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar da ake gani, ana sauraron wannan karatu ne daga nan babban masallacin Juma'a wanda yake a tsohuwar Mayanka a cikin garin Birnin Kebbi a jihar Kebbi a Najeriya, wanda a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Gombe, shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, ke gabatarwa tare da alaramansa Alhafiz Huzaifa Yahuza Muhammad Bauchi. Muna roƙon Allah ya saka musu malam da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da su malam suke karantar da muwa. Kamar da aka saba, ga tambayoyi kamar haka. Yau ma muna da tambaya guda ɗaya. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Ya ce, "Allah ya ƙara ma malam lafiya, amin." Ya ce, "Shin ko ya halatta a sanya ma mutum suna Ruhullah? Shin ko ya halatta a sanya ma mutum suna Ruhullah?"
Ruhullah. To, Annabi Isa alaihi salatu wassalam shine Ruhullah. Saboda haka ina ga a fahimta ta bai kamata wani ya amshi wannan suna Ruhullah. Wallahu a'lam.
Kuma insha Allah wannan tambaya ce kawai za mu karanta a yau, sai dai kafin a rufe da addu'a akwai sanarwoyi kamar haka insha Allah. Kamar da muka sanar a shekaran jiya cewa ana kama wannan karatun a tashoshi da yawa. Daga ciki akwai NTA Birnin Kebbi, wanda suna sanya wannan karatun da misalin ƙarfe 10 na dare zuwa 11. Sannan kuma a daidai wannan lokacin, duk wanda yake biye su ga Facebook, idan ya searching NTA Birnin Kebbi, nan ma zai kamo su live suna sa shi a wannan lokacin.
Bayan wannan kuma suna maimaita wannan karatun da misalin ƙarfe 10 na safe zuwa 11 na safe. Haka kuma Kebbi TV suna sanya wannan karatun da misalin ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9. Sannan gidan TV na Farin Wata da yake Abuja, su ma suna sanya wannan karatun da misalin ƙarfe 4 zuwa 5 na marece, daidai wannan lokacin da muke karatu a nan. Ƙarfe 4 zuwa 5 na marece. Bayan wannan kuma akwai Equity FM, su ma suna sanya wannan karatun da misalin ƙarfe 9 na safe zuwa 10 na safe. Sannan akwai Kebbi Radio, su ma suna sanya wannan karatun da misalin ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 12. Sannan akwai Rehan FM, su ma suna sanyawa da misalin ƙarfe 7 na safe zuwa 8 na safe. Sannan akwai Equity TV, suna sanya wannan karatun da misalin ƙarfe 11 na safe zuwa 12. Sannan su maimaita kuma da daddare da misalin 11 na dare zuwa 12. Bayan wannan kuma ana iya kamo wannan karatun a Facebook Live da account wanda ake ce ma Nura Abu Nasir, ko kuma mutum ya kamo a page ɗinmu na a Sheikh Abdulrahman Isa Jega, ko kuma a page ɗin shi Sheikh Hamza Adan Abdulhamid. Shi ma duka muna sharing ga waɗannan tashoshin. Idan mutum ya searching a Facebook zai kamo waɗannan insha Allah. Muna roƙon Allah saka mu kowa da alkhairi. Vision FM har yanzu ba su ba mu lokaci ba. Kuma ban kiyaye lokacin da suke sawa ba. Vision. Kuma za mu bincika insha Allah. Suna sawa kullun. Iyaka dai lokacin abba mu fara sanin daidai lokacin ba insha Allah. Na'am. Bayan wannan kuma akwai bawan Allah da ya aiko yana neman a taimaka mishi da addu'a akan bukatocin da yake da da ma sauran 'yan uwa gaba ɗaya. Daga ciki akwai marasa lafiya, akwai masu bukatu daban-daban. Assalamu alaikum. Na'am, sannan Equity FM suna sanya karatun a Sheikh Abdulrahman Isa Jega da misalin ƙarfe 4, shugaban malamai na jihar Kebbi, karatun da yake gabatarwa a garin Minna wanda yake cikin jihar Neja. Akan sanya karatun da misalin ƙarfe 4 na asuba, 4:30 na asuba zuwa ƙarfe 5. Muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sannan kuma har yanzu batun Al-Irshad, ba mu samu wanda ya ɗauke nauyin sanya wannan karatun ba. Al-Irshad, muna neman wanda zai ɗauke nauyin sanya wannan karatun ga wannan tasha tamu ta ƙungiya ta ƙasa gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam. Sallu ala nabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Allah, muna roƙonka gafarta muna kurakuranmu sagiran wa kabiran. Allah, muna roƙonka waɗannan ayyuka da muke yi a daidai wannan lokaci ka sa mana su a cikin mizani. Allah, muna roƙonka marasa lafiyarmu waɗanda suke gidaje da asibitoci, Allah, bayinka ne, ka ba su lafiya ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka malam da yake karantar da mu wannan karatu da shi da alarammansa, a Sheikh Hamza Adamu Gombe, shugaban majalisar malamai na Gombe, Allah ka saka musu da alheri. Ya Allah, muna roƙonka ka jidda albarka cikin wannan ƙasa tamu, ka kuranye muna damuwa kowace iri. Uwayenmu da sun ka gabata, Allah ka haɗa mu da su a gidan aljanna ya rabbal alamin. Allah ka ba mu cikawa mai kyau, mu cika da imani. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.